Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu damar ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka, al-usulu min ilmi al-usuli, na Sheikhul Islam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa, wanda za mu tashi a yau al-fasid. A baya in ban manta ba a sahih makwai ko? Na daga shi dama mai biye masa in ka ce ingantacce sai ka zo kuma ɓatacce ko kishiyarsa. To me alfasid? Mala ya ce a lughatan azahibu diya'an wa khasran. Ya ce shi ne wanda ya tafi, wanda aka yi asararsa ko wanda ya ɓata, almayin babu shi, shi ne fasid. Manufa ba zai amfani ba ko? Yanzu idan tuwonka na jiya ka manta sai yanzu yana plus ka buɗa shi, ya sunansa alfasi? Ko zai ci? Ba zai ci ba. Na? Na? Ana zafin nan? Tuwo na ce yana plus, ana zafin nan aka sa mai samiya aka kulle, ai zai wahala. Shi yasa ina sana na ce yana plus, amma abu da yake ku duk zafin nan da ake da wacan tema tuwo sai kwana 4 ma ba abin da yake miyan ma lafiya lau ba matsala. An gane? Kowanne tuwo ne da wahala sha. Na don haka abin da ba zai amfani ba kenan ko wanda ya lalace shine a yaren larabci. Wasu ilahan a yare na usulul fiqh shine ba la tatarattabu atharu fi'lihi alayhi ibadatan kana am aqda, shine abin da guraban aikin yin aiki saboda shi manufa ba tabbatacce ba ne, ba karɓaɓɓe ba ne ame wajen ibada ko kuma wajen abin ƙulla. An ce abin ƙulla ɗaya cikin biyu, ko dai aƙida ko kuma kasuwanci. An gane abin da za a siya a siya da abin da za a yi kiransa alfasi, cinikin ɓatacce ne, saboda mai saboda kaza a cikinsa. Kamar yanzu mutum an ɗauko bayan gida ko bayan gidanka za a yi yasan masai, wani ya ce aiko yana so, a tuno za ka siya, ku yi ciniki, saboda mai khabis ne ko ba halatta a siya ko a siya ko mushe. Na ga wasu suna ragon sayan mutu sai kai gidan zu, sai a ba shi ‘yan 2,000 haka, 3,000, sai jiyo ya ban musu, su kuma su ba naman jaji. Wannan ya ce haram, ya ce haram. Saboda kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da Allah ya haramta cinsa to ya haramta kasuwancinsa. Daga in an siya ko an siyar sunan wannan cinikin fasid, ɓatacce, saboda asali ba a cinikayya a cikin wani. An gane? Wani yake ba mu labari, yake cewa da akwai wani ɗan uwansa ɗan Jos ne. To da akwai irin arnan Jos ɗin da suke zuwa suna kasuwanci da shi. Wani lokacin an sai wani abu sai ya ce za mu sai ma dabba. To sai ma ya manta lokacin sai ya to mai da rago ko da tinkiya da 'ya'yanta biyu aka laji kuɗin wannan abu nan ga abin da muka siya. Wani fa saboda an jima da akwai aminci. To wani da ya zo za a sai mai dabba. To yana gida sai ji labarin Alhaji ya mutu. Sai to yana zuwa ya yi gaisuwa, Allah kai Alhaji ya kai da akwai amana Alhaji a wajena, ga tana to da ita a mota. An to sai aka ga alade da 'ya'yansa kala-kala a cike.
Mutane subhanallah, Alhaji ne sai ya baka kai masa kiwo ko ya aka ta ce ala ce mai zan sai mai dabba ne, shi ne na sai mai wannan kuma alhamdulillah kaga ta yi albarka guda ɗaya ga ƴaƴa guda nawa ne.
Haihuwa kuwa.
Eh, sai suka ce a to mu ba masu fice kada kanka ba masu ko ɗaya ala. An gane? To kaga wannan ka kaddara za su karɓa, an suka ba sunansa wannan ba a gadarsa, ba a gadarsa, saboda dukiya ce haramtacciya. An gane? Dukiya ko wani abu haramtacce ba a gada, ba a gadarsa. An gane wannan? To duk wannan sunansa alfasid, kamar yadda malam zai mana bayani. Yace falfasidu min al-ibadat, ɓataccen abu cikin ibada, ya ce ma la tabra'u dhimmatu wala yasqutu bihi talab, shine wanda an kai ma baka sauke faralanka ba. Sannan ne wala yasqutu bihi talab, Allah yana so kai to baka yi ba, saboda mai abun ɓatacce ne. Neman da aka yi a wajenka bai faɗi ba, ana nan dai ana nema kai, kuma alhalin ka yi ɓatacce. Za ka iya buga misali da sallan wancan da ya zo ya munanta sallah, ana koma kai sallah domin kai ba kai sallah ba, manufa ba kai sallah karɓaɓɓiya ba, ɓatacciya ce. Daga baya ce a koya mai, aka koya masa. Wanda wannan za ka iya sake ba da misali ga mai umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna alhalin liman yana huɗu ba, wani aikin da ya fasid ne, kaga lada dai ake samu ko? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce da dan uwansa yi shiru, a ce yayi lahu, kuma duk wanda ya bayar da sallah ladan juma'a, manufa ladan sauraron khutba gaba ɗaya babu komai. Saboda me? Yayi aiki yana neman lada, amma yayi a lokacin da me bai halatta yayi wannan aikin ba. Da haka suna aikin nan nasa maimakon yana so ya kyautata ne ya munanta. Umarni bai da kyakkyawa, amma ya liman yana huɗu ba. Akan haka aikin da ya sunansa ɓatacce. An gane? Saboda haka duk wata ibada da za ka yi ta, duk wata ibada da za ka yi ta, in ya kasance ka yi ta amma ba bisa ƙa'idarta ba, ba bisa yadda shari'a ta shar'anta ma ba, to kasancewa wajibcinta in wajiba ce da aka ɗaura ma baka sauke shi ba. An gane? Sannan har yanzu ana neman ka aikata. Shi yasa ma da ce ka salati qabla waqtiha, kamar sallah kafin me? Kafin shigar lokacin ta. In kai ka aikin banza, lokacin kai da Ramadan zan yi aiki da yawa, tsaya na fara daga yau na yi 30 ɗina na gama. Eh, an kai kayi Ramadan wannan ta wani da yake cewa wai duk wanda ya je aikin hajji bai san yadda ake hajji a aikin hajji ba, ya je hajijiya ne. To kai ba da hajijiya kai, domin ba azumi ba, kayi kishirwar banza. Saboda me? Saboda sharaɗin yin sallah sai lokaci ya shiga, sharaɗin Ramadan sai watan ya shiga, an ga wata, an gane ko an sanar cewa an ga wata, to a wannan lokacin da za ka yi wannan ibada kenan. Mala ya ce wal fasidu min al uqudi, ɓataccen abu cikin alƙawura. In an ce al-uqud shine ko dai aure ko kasuwanci, duk dai abin da za a kulla tsakanin da kai, yarjejeniya da makamantansu. Ya ce ma la ta tarattaba atharu alaihi ka bai'il majhul, ya ce wanda gurabansa ba sa bayyana a kansa, kamar me? Sai da abin da ba a sani ba, bai'ul majhul. Na ce ai ina da wani keke, a nawa za ka siya? 2,000. A saya 5,000. Eh, Sai mun je sai ga ai ko 500 ba zai ba. Kaga rigima ce ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin kasuwancin nan. Za yi kasuwanci sai kaga abu ko dai da idanka ko wani ya gane ma amintacce. Sannan kuma in za a yi cinikin wannan gida biyu ne, za a iya ciniki na bashi ko za a iya kuma ciniki ga kuɗin, to wannan sai a yadan biyadin, na miƙo ma ka miƙo ma. Wannan shi ne. Haka nan yana daga cikin kasuwanci ɓataccen abu shine sai da wani abu a yayin da liman yake huɗu ba shi ma nan fasid fasid, an gane? Kamar ya ɓatacce cinikin ma a shari'a babu shi, an yi wani abu ne wanda ya kasance na banza. Kama mace tana idda wani ya aure ta, da akwai auren shi ma fasid ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne. Ai an ɗaura aure, ai hadda lima da shaidu da wali, duk na banza ne, ɓatacce ne wani. Ina fata an gane. To don haka wannan shine fasid da malai ba mu labari. Yace wa kullu fasidin min al-ibadati wal uqudi wash shuhudi, duk wani abu ɓatacce min al-ibadat na ibada, wal uqudi da alƙawara. Sai malai ya ƙara mana abin da bai ka ba, wash shuhudi da sharadi. Sharadi za mu iya buga misali da hadisin Barira ko radiyallahu anha, da masu ita tunda baiwa ce a lokacin suka ce to yadda za a yi an ji daɗin zama, to a ce a kuɗin nan mun ba da misali ki kawo 50,000 za mu ‘yanta ki. Sai ta zo ta ga Aisha radiyallahu anha, don Allah ki taimaka mu, ga da muka da masu gida na, ta ce zan biya ma kuɗin gaba ɗaya, amma da sharaɗi alwala uli ne ce zan kasance waliyaki. Sai ta je ta ga musu, sai suka ƙi aminta. Sai ta da take ga Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai Aisha take ga masa, ta ce ki yarda da sharaɗin su nasu, alwala din nasu. Aka ba da kuɗin an gama, eh an gama. Sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya hawa bambari, ya ce ya ku mutane, ya ce ma balu qaumin yashtarituna sharɗan ko shuruɗan laysa min kitabillah. Ya ce me yasa mutane za su dinga sanya wasu sharuɗa wanda babu cikin littafin Allah? Ya ce wallahi duk wanda ya wani sharaɗi ba cikin littafin Allah ɓatacce ne ko da ya kai guda 100. Sai ce alwala'u liman a'taqa. Wanda fa Aisha ita ce yanzu ko da an gama ba da an biya ba an gama to an tsallake. An gane? Mu kula a nan ababai guda biyu ne suka faru. Na ɗaya da akwai cinikayya al'uqud, na biyu da sharaɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cinikayya tunda daman ya halatta ko sharaɗin sai aka ɓata shi. Ya daidai da misalin da na baku a baya cewa wannan hular sai ma lafiya ce malam da Allah a sai man da wannan hula. Sai na ce to ba matsala, amma da sharaɗin kai za ka sa, in ba kai za ka sa ba zan siya ba. Ya ce ba a haba mala, ai daman ni zan sa. Ce to tun da haka ne kawo 2,000 nan kaka gana baka kyauta, a kawo 2,000. Sai ba da 2,000. Gobe sai na kanta a kan man Jamilu. Wannan wula fa ce wallahi na siya wajen nafi na 10,000. 10,000, eh a masha Allah. Malo kai ya maka da kai ga 2,000 ka kawo, a wannan zancen banza ne. A gane? Saboda me? Sharaɗi ne daman na banza. Yayin da ka mallaki abu mallakarka to ba wani sharaɗi da zai hau kansa. An ce mallakin ka ne to ba fa wanda zai ce ma siyar ka ka siya. Shi yasa malamai suke ta irin wannan da akwai shi a cikin babul hiyal. Idan ka tuba kitabul hiyal a Bukhari ya kawo su da yawa irin wannan. Har ya kawo cewa idan Ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya halatta na auren ma kanwata ko yata, kai ma haka, a tsakani ya kasance babu sadaki. An gane? Ba sadaki, kaga musanye ne kawai ko? Ya kawo ya ce to inda sadaki na ɗaya ya halatta, da ba sadaki aka ce ko inda akwai bai ce ya halatta. Haka malamai suka ambata cewa ba dama ka iya amince, to ni da nafi zan aura mai kanwata, zai aura man kanwata da sadaki. Sai mu zo sai an fara ɗaura na ta fara na ana yi, sai da ce wallahi na fasa na kanwata. Wannan yana cikin kitabun hiyal, ya ce ya halatta saboda wata sharaɗin da babu shi a shari'a, bai da kima ko yana da kima, bai da aka san shi, ko ni da kai ne muka yi wanda, amma baya cikin littafin Allah subhanahu wataala. Sai ne ma wayo aka tabbatar da abin da ya halatta a ciki, wancan kuma na ɓata shi. An gane ko? To saboda haka mu riƙe, idan wata yarjejeniya ko wani sharadi ko wani cikin nikayya ya tabbata ko wata ma ibada aka yi a bisa waɗannan ababa. Na ɗaya, in mun cire ibada, waɗannan ababen in an yi su sun cika sharaɗansu babu laifi, amma duk wani abu da zai shiga wanda baya ciki, to wannan ko da an yi amince wannan abun ɓatacce ne, za a iya jefar da shi, za a iya jefar da shi. Amma fa kaka zo ka ce min ai yanzu wani banki ya ce zai bani bashi, amma zai samun 2% ba yawa mala, don haka zan karɓa, amma zan biya su iya kuɗinsu. Wannan wallahi ba zan biya ba, saboda laisa fi kitabillah. An gane wannan kayan aikin banza, har gida za su zo su kama ka kada ku ko za ka biya kuɗin ko kuma kai farza da kuɗinsu, ko ba haka ba? Saboda haka ba haka ba ne wannan, kan ma ka kawo wannan kwata-kwata a cikin wannan labarin, kaka kawo shi. Saboda me? Saboda ko da ba a cikin littafin Allah, amma wannan ka sa hannu an yi waye, ga bibiyar ɗinka, ga wane ne, ga adres ɗinka, wataƙil ma ka kawo ta abin nan takardun gidanka, su ba ta wannan suke ba. Kai kana ganin ka biya su, biyan duk wani banki da baka bashi ba ta bashin sa yake bayani ba, interest ɗin sa yake kalla kawai. Sai yasa yanzu da za ka zo ka biya interest ɗin, abin da suka fi so kenan, wancan sai ka biya daga baya. Yanda in ba baka biya ba, za lokaci ya ƙaru, kuɗin ka sun ƙaru. Su dai wannan abu shine abin duba su. An gane ko? Saboda haka mu riƙe wannan. Na'am. Mala ya ce li anna zalika fa innahu Muharram, domin shi haramun. Li anna zalika, saboda hakan, min ta'addi hududillah, yana daga wuce iyakoki na Allah. Wattikhadi ayatihi huzu'an, da riƙon ayoyin Allah a matsayin ababen wargi, ababen izgilanci. Wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kara ala man ishtaratu shurutan laysat fi kitabillah, yayi inkari ga waɗanda suka sanya sharuɗa wanda ba cikin littafin Allah. Wani bawan Allah cikin sahabbai radiyallahu anhu ba shi da dukiya banda yaya guda, banda bayi guda uku, bayi uku. Da yaga zai mutu sai dai ya yanta su. Kaga mugunta za mu ce ko? Ina da gidan la kawai sai na ce na ba da shi kyauta, na mutu ba gida, kuma ba ku da gida. Wanda aka ba ya zo ce ku tashi ku ban min gida na. Wannan ba mugunta ba ce? To, an gama binne shi an yi komai, sai ga magada sun zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shigo ne ya ce lafiya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mamacin ba shi da komai banda ƴaƴa bayi guda uku. To kuma yayi wasu ya ce in ya mutu ya ƴanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mun saka da ba za mu masa sallah ba, saboda ya wuce iyakoki na Allah. Ya ce a kiran bayin guda uku, aka yi kiransu, sai aka yi musu ƙuri'a, bauta bauta ‘yanci, aka watsa, kowa ya zaɓi nasa.
Ya dawo da biyu cikin gado, aka sallama ɗaya, saboda sulus 1/3 ne dama ko ya halatta yi wasiya da shi, amma saboda haka haramun ne gare shi. Aka yanta ɗaya, biyu suka koma, saboda me? Abin da ya faɗa ba shi da haƙƙi a kansa, haƙƙi ne na Allah. Wai in na mutu Jamilu ba zai gado na ba, da kai ka ba shi gado? Ai Allah ne ba shi, ba ya mun biyayya, ya ba biyayya, kai ba biyayya, Allah ya riga ya ba shi wannan haƙƙi ne na Allah ya ba shi. Rashin yi ma biyayya ko yi ma biyayya, sakamakon a can zai ɗiba wajen Allah. An gane? Da haka ba wannan magana. In ma an yi sharaɗi ne na banza, ko da an yi rubutu an je kotu an buga, na banza ne. Kan in a kanka aka yi, ka karɓa, ka san ka ci haramu, ko da kotu za ta tsaya ma, ko da waye zai tsaya ma, saboda me? Ya saba sunna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka hadisai masu yawa. Cikin su da akwai hadisin Nu'man bin Bashir ko radiyallahu anhu, da baban zai masa kyautar gona, mahaifiyarsa ta ce ba za mu karɓa sai mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida. Da aka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masha Allah, duk kana da wasu ƴaƴa bayan wannan? Ya ce eh. Ya ce duk ka ba su kamar yadda ka ba shi? Ya ce a ce tashi ka tafi, ba zan yi shaida akan zalunci ba. A wata ruwaya ya ce ka je ka nemi wani shaida ba ni ba, ba zan yi ba. A wata ruwaya ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Haka nan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗansa ya zo ya riƙo ɗan, ya rungume shi, ya mai kiss, ya zaunar da shi gefe. Can sai ga wani ya zo, sai ya riƙo shi ya zaunar da shi gefe, ya ce ba kai adalci tsakaninsu ba, a yanda kai wannan shi ma kai wancan. An gane? Yanda kai wannan wancan ma kai wasu. Kaga Jamilu kai ya bismillah, kaga lafiya ka ɓata kai kowa gida na adalci yake. To almuhim dai wannan hadisan suna ƙarfafa abin da muka faɗa. Mala ya ce la la ya ce wal fasid wal batil bi ma'ana wahidin illa fi mawdu'ain. Yace al fasid da al batil, ya ce ma'anarsu ɗaya, sai dai a waje guda biyu a nan ne ake samun bambanci, saboda malaman usulul fiqh da dama suna kawo waɗannan ababen guda biyu. Wasu mafi yawanci suna tafiya kowa daban-daban ne, wasu kuma suna kawo ce a duk abin guda biyu duk ɗaya ne. In an ce abu fasid ne, batil ne, in batil ne, fasid. An gane? Za mu bayanin bambancin su nan gaban Allah. Da mala ya ce al-awwal, a inda suke samun bambanci fil ihram, farraqu bainahuma bi anna al-fasid ma wuti'a fi al-muhrim qabla at-tahallul al-awwal, wal batil martadda fihi an al-islam. Yace wajen sanya ihrami a nan malamai suna cewa sun rarrabe cewa shi ɓatacce shine abin da a cikin ihram mutum ya shiga ihrami sai ya tara da iyalansa kafin ya tahallul ya kammala. Sai sunan aikin hajjinsa fasid ko batil? Na'am? Na'am. Wane ne?
Batil.
Malamai sun samu saɓani kenan. Eh?
Ai batil. Asali asali.
Fasid ne, gashi ya ba bayani. Ya ce wal batil shi ɓatacce, shi wannan fasid ne. Ya ce wal batil shi kuma me?
Batil.
Rushashe kenan za mu ce. Ya ce shi ne me? Shi ne martadda fiye anil islam, wanda ya shiga ihrami sai ya radda.
Martadda fiye
An gane? Shi ne aikin koma ya batil ne, saboda asali ba musulmi ba, ba shi da sharaɗin ma da za a karɓa.
Asali ba musulmi ba ne.
Tunda sharaɗin duk wata ibada wajiba ce akan kowa, musulmi da arni, amma sharaɗin karɓarta sai kana da imani.
An gane? Kamar da malaman usul ɗin suke bayani. Shi yasa Allah yake tambaya ana ma salakakum fi saqar qalu, kaga sun yi bayanin ba sa sallah, ba su kasance tare da masu sallah. Wannan ya nuna ana neman su yi sallah, amma fa ko sun yi ba za a karɓa ba sai da imani. Kamar yadda zakka, wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna az-zaka, ita ma matlub ce a kansu. Tare da wasu malaman tafsirin suna ce az-zaka a nan wanda ba sa ba da zakka manufa imani ake nufi a nan. Amma ala ahadi al-qawlain abin da muka faɗa kenan. Yace asani fi nikah, a ɓangare na biyu wajen aure, faraqu bainahuma bi anna al-fasid ma ikhtalafa al-ulama fi fasadihi kan nikah bila wali. Yace malamai suna rarrabewa cewa shi aure ɓatacce shine wanda aka yi aure wanda malamai suka samu saɓani a kansa, kamar yin aure ba tare da wali ba. Wal batil shi kuma wanda asali daman babu shi, ma ajma'u ala butlani ka nikahil mut'a, wanda suka yi ijma'i akan cewa ɓatacce ne babu shi, kamar auren mut'a. Manufa yanzu da za a zo a al-mu'tadda, shi ma al-mut'a zai iya shiga, na'am, wacce take cikin idda. Yanzu idan mun duba wannan, da za a kaddara cewa an yi aure, wani ya aure wata ba wali, wannan auren ɓatacce ne. Me ake nufi da ɓatacce? Inda za ka yi, za mu iya raba mu je in waliyinta ya amince a yi sabo, amma wancan ba za a ɗora a kansa ba, saboda an yi gini ne ba a kan ba tushe. Na biyu ba, na biyu kamar aure mace wacce ta kasance idda, tana idda, kaga wancan an yi auren ta cancanci a aure ta, amma matsalar da aka samu babu mai
Aure.
matsalar da aka samu babu wali, babu wali. Matsala an samu an yi auren ba wali, ka gane? To kaga in an samu wali, in an samu wali kaga aure ya yi ko? Amma ita wacce take cikin idda fa, ko da wali ko da liman ko da shaidu ko da sadaki, an yi aure ne bai yi ba. An gane? Inda kowanne in ya tabbata an yi, malamai suna da magana akai. Na farko wanda malai ya ce mana fasik, wanda aka yi aure a me a wannan hali na farko wanda malamai suka samu kamar auren da aka yi ba wali, amma Hanafiya sun tafi ya halatta, amma magana ce ba gaskiya ce. Ga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani direct, kuma wani ya zo ya ce ba an yi saɓani, ya ce duk matar da ta yi aure ba wali, ya ce me? Ya ce mazanaciya ce, mazinaciya ce, mazinaciya ce. An gane? Amma tare da haka idan an yi auren ba wali, har yanzu misali aka samu juna biyu ko abu makamanta wannan, ana kiransa nikahu ashubha, aure na shubha, dan za a jingina shi ga ubansa. An gane? Dan zai gaje shi, zai gaje shi, amma auren ya condemn, sai dai daga baya a zo a yi wani. An gane? Na biyu ba, na biyu asali babu shi, ya dace su sha ƙuba, saboda meme tana cikin idda, to ba ta gama idda ba aka zo aka yi wannan auren. To kaga wannan asalin mace mai idda ita ma me ita asali ba aurenta, bal ko zancen ma ina son ki baya halatta, sai dai Allah ya ce Ku ɗan yi magana ta abin nan ta ɗan ja kai, duk wanda ya aure ki zai ji daɗi, ya san eh, ni ma fa ina ciki ba. An gane kaza irin waɗannan, kamar da Allah ya bayani a cikin suratul Baqara filla filla ko illa an taqulu qawlan ma'rufa. Na'am, dan haka wannan shine bambancin ababen nan guda biyu. Almuhim dai mu kula, alfasid yau a taƙaice karatun da muka yi a kansa ya nuna mana shine duk abin da idan an yi shi to abin da ake nema wajenka bai faɗi. An gane? Manufa in wajibi ne ko kai baka da wannan wajibi, kamar sallah ba alwala, ka yi sallah ko amma babu ita, ana neman dai har yanzu sai ka yi sallah. An gane? Aure babu wali. An ce wali nan, malam da ya ce mana wali, kun ga ya shigo nawa ake nufi? Mace. Shi namiji baya da wali, sai dai wakili, shi ne waliyan kansa. Sai sa za ga sahabbai, sai wannan ya fita, sai ya je ya dace, ce baba wallahi na aure da na je Lagos misali, da na je Kaduna, ai na aure, ce Allah ya muku albarka. Ko ba ga ba? Ko kaga Ismail kaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai aure, sai da ya je nemo babansa, aka zo aka ɗora aure, sai da ya zo ya tarar ɗansa ya aure, ya zo yana bincika yana ta ba ga idan ya yi aure ga gidansa ga kaza, ya ce ya yi aure ba ban sani ba, ai ba da mutunci, ai wallahi ba wallahi wala ba haushe kenan. An gane? Amma addinance shine waliyin kansa, zai iya aure ko da ba izinin iyayensa, wannan ya halatta. Amma ba wai mun ce ka je kai haka ba ne. Na su ma da din ne za ne mafi yawanci yanzu su ma ɗin da shigen Hausawa ne, sai iyaye sun shiga an je an yi waye, duk kama Hausa ne. Na a dama wajen taklufa da wasu abubuwa ya gwanda Hausawa da ababen da kan an ce Abdulkadir ya kawo gwalagwalan nan, sai ya yi shekara 2 yana aikin tayil, wata bai haɗa kuɗin nan ba. Eh, a to malam na biyu na to kai to wallahi halin yake ciki, ai ba mu sani ba. Na a ni yanzu zan aure da ƴata ba shi irin wannan, ba zan baka ba, dan ba za ka biya ba. Mafi yawanci ba za ka biya ba. Wanda ina san tana buƙatar taimako, ni na siyo na baka, na ce ka bata, na san na yi kyauta. Amma kullum ana zuba yau gobe yau gobe za ka ba a ga ka canza mota, ka canza alawa, zan bayan mana zan ba. A hakinta ne, in ta yi niyya ta baka, in ba ta yi niyya ba ta riƙe kayan kai yi mana shi. In muna ina zuwa muna talhisi ne, an gane ko? So nake ai a gane karatun tukunna kafin mu zo zancen tambaya. An sake rage mana to ka ce to. Na'am, an gane ko? Saboda haka shi in an ce fasid, ko kai ba za a karɓa ba, ko kai ba za a karɓa ba. Na sannan kuma ya ba mu misali, muka ba da misali kamar yadda mala ya ambata, fasid cikin mai ibadoji ko da sharuɗa da cikin abubuwan da aka yi na ƙullace ceniya kamar kasuwanci da makamantansu. Sannan daga baya malam ya bambance mana, ya ce ba bambanci tsakanin baɗil da fasid sai a ababe guda biyu ko ya mana bayani a aikin hajji da wajen aure, a nan ne kawai da akwai bambanci. Amma matsalar da ba zan so mu wuce ba sai mun tattauna ta shine, kamar yadda malam ya ishara, ya ce na farkon da ya mana bayanin bambancinsa a aure, ya ce abin da malamai suka samu saɓani. Na biyun ya ce sun yi ijima'i. Shin samun saɓani akan wani abu hujja ce a addinin musulunci ko ba hujja ba ce? Na'am.
In ba dalili, in ba nasi sarrafi.
Yanzu inda ne in muna da nasi, saɓani duk ba ruwanmu da shi. Annabi ya ce, Allah ya ce, an gama. Dan wani ya ce ai yana ganin kaza, wannan ganin sa ne. An gane?
In Allah ya faɗa ko manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to maganar su ita ce abar da za a bi. Kuma bai halatta ka dinga kafa hujja da cewa ai da saɓani a malamai. Kai to so kake komai sai malamai sai ittifaki sannan zai zama addini? Ina fata an gane. Ai kaza kaza saboda ya zo a sunna, ai da saɓani. An gane wannan ba hujja bace, saɓani ba hujja bace. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda yake bin sauƙi na malamai to ya zama zindiki, sai ya zama zindiki. Saboda wancan ya ce muta yana ganin ba laifi sai kai, wancan kuma ya zo ya ce yana ganin nabiz dan tsimi idan ya dan kwana biyu ko ya dan kada za ka iya ɗora kai ma ka buna, wancan ya ce kaza nan ma ka fala. To kaga duk shari ka haɗe shi. An gane? Kuma duk lokacin da aka samu saɓani, ƙoƙarinka yaya me mafi inganci, me ya dace da dalili. Mu yanzu ka san me muke bi? Sauƙi. Kamar da na kawo mana misalin wani ɗan uwa da muka yi karatu da shi a Sudan. Ya zo Sudan shi kaɗai ne duk danginsa ya musulunta, kuma ya to Sudan ya koyi larabci, ya je na diploma a ɓangare na dirasatul islamiyya. To yana yi a garinsa aka yi ambaliya, duk mace duk 'yan gidansu duk kowa ya mutu. Shi yana Sudan, shi bai mutu ba, kuma shi talaka ne, su ne masu kuɗin. Shi ne ya zo yake faɗa ana taimaka jaje, an zo subject na miras, rabon gado, da ke ta malam ga abin da ya faru, shi kai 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 Allah ba ka haƙuri, ya ce na gode na gode. Ya ce malam yanzu to ya za zan iya gadar su? Ya ce a ai annabi sallallahu alaihi wasallam ce musulmi ba gadan kafiri, kafiri ba gadan musulmi. Ya ce malam kuma ba wani ɗan saɓani haka? Ya ce eh, Abu Hanifa yana ganin hakan babu lafiya. Ce to mu ma ba za tare da shi. Ta a kaga a ai bai fi sati sati biyu bai tattare, ya san za ba a hala shi ko ba ya tattare ko tsakar dare ya gudu ya yi tafiyarsa. An gane ko? To wannan shi ne, don haka ba a kafa hujja da me da wannan. Kuma malamai na ba da na yanzu suna hana idan an ma tambaya cikin jahilai ka ce da akwai saɓani, ka gaya mutane abin da kake bauta Allah da shi bisa dalili. An gane? Ma mai hukuncin kaza haramun ne domin Allah ya ce annabi ya ce, ka gama. Amma to malamai sun samu gida, sun samu saɓani gida uku, da wanda suke ganin ya halatta, da wanda suke ganin in kaza ne halal, in kaza ne haram, da wanda suke ganin haramun ne. Sannan daga baya kuma wani in ya ne sai ci to amma dai magana ta farko tafi, shi kuma a wajensa ta bi tafi, tun da ka gaya masa nan san zuciyarsa ya fi ko wani can zai tafi, wani nan, wani kaza, amma ka gaya mai ka yanke, wannan shi ne daidai. Wannan yake nuna ma da irin su fatoyin su Aminu Daurawa, su wani lokacin su Dakta Sani da suke a gidajen rediyo ba su dace da fatoyi da malamai na sunna ba, ba daidai ba ne wannan. An gane ko? Da haka mu kiyaye wannan, wallahi alam. Na'am. Na na ba zai aura ba, ba zai aura ba, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda ya shiga ihrami ba zai aura ba, ba zai aura ba. Eh, shine. Na.
To shi yana in mutum yana Kano, in mutum shi yana Saudiya, da kuma tana wa ta tana nan Kano, aka auren nan mali.
Auren ɓatacce ne.
In ya dawo ya ƙara sake.
Eh, sai an yi wani. Na. Na. Alfasid. Na.
Wanda ya tara da mace. Al-muhrim ba muharram ba, al-muhrim mai wanda ya shiga ihrami. Na'am, wallahu a'lam.